Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan muna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda kuka sani, na gaya muku cewa akwai hanyar da mutum zai bi domin mene? Domin ya tara wannan point ɗin na Catizen, an gane ko? So yanzu insha Allahu ta'ala zan nuna muku wannan hanya domin ku bi ku tara wannan token ɗin, an gane ko? So gashi mun shigo Catizen ɗinmu, za mu yi play. An gane ko? So masha Allah, kamar yadda kuke gani, ga Catizen ta buɗe mana. An gane ko? So ga Catizen ta buɗe mana. Idan kuka kalli nan gurin, za ku ga muna da 2 2287 billion, an gane ko? So mafi akasarin mutane za ku ga suna da millions ne. So therefore, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai bidiyo da na muku kan yadda mutum zai tara wannan fish ɗin, an gane ko? So idan kuka tara fish ɗin, sai ku bi wannan hanyar domin ku kashe shi. So saboda wannan shine asalin mahallin shahid na coin ɗin da muke so mu tara, an gane ko? Wannan shine native token ɗin mining ɗin gaba ɗaya, an gane ko? Wannan score ne, so don't care about this one. Score ne, an gane ko? So yan uwa, a shekaran jiya ne ko jiya, ina ga Timecoin suka ba da sanarwar cewa sun buɗe transfer. Mutum zai iya tura ma ɗan uwan shi a coin ɗin. Wasu suna siya ₦20, wasu suna siya ₦30, wasu suna siya har ₦50. To ko ₦50 misali ka sai da wannan coin ɗin, ko ₦30, wanda ya tara guda 10,000, ku gaya min nawa yake da shi. Mai 5,000 ma in ya saida shi ₦50 yana da 200,000 da wani abu. Idan ya saida shi ₦30 yana da 130,000 da wani abu, an gane ko? So kun ga shi yasa muke gaya muku ku daina wasa da free money, ku daina wasa da mining. Inganci da tabbatuwa da komai da komai, wannan Catizen ɗin kusan yanzu shine abu na farko farko. Idan ka cire TapSwap, dole shi za ka kawo ko ma ka gwara su. Wannan a bincike ne na ilimi muke gaya muku, ba wai hasashe ko wani abu ba ya tabbatas. To saboda haka yanzu zan shiga kai tsaye domin in nuna muku yadda za ku yi wannan a task ɗin insha Allahu ta'ala, da kuma yadda za ku tara token ɗin. Abu na farko, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan channel ɗin namu mai albarka, ku danna mana alamar subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin update da zarar mun ɗaura. An gane ko? So baya ga haka, zan nuna muku idan aka ce mutum ya yi joining abin da ake ce ma description. So mafi akasari idan na ce na aje link akan description, so mutane ba sa gane a ina description ɗin yake, an gane ko? So yanzu zan nuna muku. Idan kuka shigo bidiyo kamar haka, misali a ce wannan bidiyon ka taɓa link ɗin shi, ya kawo ka kan YouTube, an gane ko? Ya kawo ka ina? Ya kawo ka kan YouTube. So idan ya kawo ka kan YouTube haka ko ya kawo ku, an gane ko? So abu na farko, idan na ce ku shiga kan description, za ku ga link. So nan gurin inda ya taɓa more ɗin nan, shi za ku taɓa. Idan kuka taɓa more ɗin nan, ga wata more ɗin a nan, ko da bai gama buɗewa duka ba, an gane ko? Sai ku taɓa. So idan kuka kalli nan gurin, duka link link ɗin ne, sai ka kalla wani link ne na mining, wanne ne na Telegram. An gane ko? Gashi nan, sai ku kalla, sai ku yi joining. So wannan shine yadda ake joining, an gane ko? Idan kuma za ka yi subscribing, za ka ga an baka alama, ka danna alamar subscribing, an gane ko? Ka danna alamar subscribing, bayan ka danna za a baka alama, ka danna alamar ƙararrawa. Ga liking, ga sharing ma 'yan uwa domin su amfana. So Allah ya datar da mu. Mutane da yawa suna ce mun sun gaza ɗaukar link akan mene description. So yau ga yanda ake nan, na sake nuna muku a cikin wannan bidiyo. So kai tsaye idan ka shigo kana so ka tara wannan point ɗin ta hanyar amfani da fish ɗinka, abu na farko nan za ka shiga, an gane ko? Ga wani guri nan mai alamar ɗan botiki da alamar abin fatsa, ma'ana za a tafi su. To sai ka taɓa. So idan kuka taɓa kuka shigo nan gurin, a nan gurin za ku ga na ƙarar da fish ɗina, an gane ko? Yanzu ba ma dama in yi fishing, an gane ko? So idan kuka taɓa wannan start ɗin, za ku ga wannan abun yana jujjuyawa, ana wasa da fatsan. So alamun za a kamo kenan. So nan gurin kun ga sun ce mun zan iya siyan fish ɗin. An gane ko? Kamar yadda kuke gani, ga na $1, ga na $4, $13, $26, $68, $129. So nan Idan mutum ya ga dama zai iya taɓawa ya kai shi cikin Telegram ɗin shi domin ya subscribing wannan fish ɗin a bashi ya zo ya fishing. So amma ba mu ba da shawari, mutum ya bi a hankali ya tara. Idan kuka kalli nan gurin, za ku ga suna ta motsi. Alamun ana fishing kenan, mutane suna tara token ɗin, an gane ko? So wannan shine hanyar da za ka bi ka tara wannan billions ɗin har ma ka kai trillions, an gane ko? So in ba ta wannan hanyar ba, gaskiya tara billions a wannan coin ɗin yana matuƙar wahala. Sannan kada a manta, duk wanda kai referring, idan kuka shiga nan gurin akwai fishing ɗin da ake baka. An gane ko? Tare da haka akwai daily activities da ake yi wanda yake shi ma za ka tara wannan fishing ɗin, an gane ko? So idan kuka kalli nan gurin, daily check in, login to cat season, purchase, daily purchase. So duk wanda kai gasu nan, sai ka zo sai ku ciccike wannan abin kamar yadda na yi muku a bidiyon baya. Idan kuka duba cikin videos ɗinmu na YouTube ɗinmu, so za ku ga duka wa'incan abubuwan insha Allahu ta'ala. Duk wani bidiyo da kuke nema sai ku duba a tsanaki. So kai tsaye yanzu zan fara da wannan, an gane ko? Daily invite, idan ka yi inviting a rana za ka zo ka ƙara karɓar fish guda 10. Ga wannan visit a official website. So in dai ka yi, za ku ga sun nuna ticking. To kun ga ban yi a yau ba, bari in koma. Sai in shiga mene? Visit website ɗinsu, za a bani guda 10. So yanzu haka yana kai ni, kun gani alama yana loading. To yanzu haka sai in yi baya kawai, za ku ga fishing ɗin, kun gani sun bani guda nawa? Sun bani guda biyar, yayi ticking. So bari in dawo nan ɓangaren, bari in shiga wannan login wannan ɗin, tunda yau na yi login, za ku ga sun bani biyar, kun gane? So haka za ku dinga tara su. Bari in shiga daily check ɗin nan wanda yake transaction ne, shi ma za ka shiga ta cikin wallet ɗinka, za su yi approve sai ka dawo, an gane ko? Kamar yadda kuke gani, gashi ya kai ni wallet ɗina. So wannan ba wata wallet ba ne, wallet ɗinku ne na kan Telegram. So ba wani guri za ku je neman ta ba. An gane ko? Za ku iya connecting da ita, za ku iya connecting da Tonkeeper wanda ba su riga sun yi connecting ba. So wannan kun ga ya nuna min mene? Ya nuna min wannan alamun ya sauka nawa, an gane ko? To zan haƙura in bar shi, amma da zai haɗiye transaction ɗin. So bari in shiga nan gurin shi ma. So daily purchase, ma'ana in ka yi purchasing wani abu a ranan ko ka sai fish ko wani abu, so za a baka shi ma wannan a fish ɗin guda 300, an gane ko? So wannan shine a yanda za ku yi ku tara wannan fish ɗin domin mene? Ku dinga su da shi, a dinga ba ku wancan point ɗin namu da muka yi a magana a kai. Duk wanda Allah ya taimake shi ya kai trillions a nan gurin, an gane ko? So insha Allahu ta'ala ya rabauta. Kamar yadda nake gaya muku, ba tarin a mining ba, ku yi abu mai inganci, ku tsaya ku tara da kyau da kyau. Ta yanda yanzu iya wannan token ɗin wanda aka yi mining, kun ga ba kowa ya mining ɗin shi ba Timecoin. Mutane sun fi gane abin da aka ce kowa ya samu, sannan suke gane ana samun kuɗi da mining. Alhamdulillah, mu zan iya cewa shekara da shekaru mu muna samun kuɗi da mining. Ta yanda abin da muka samu idan wani ya ji ma ba zai yadda ba. So da ire-iren wa'innan ne wa'inda suke da inganci wanda ba kowa ya san su ba. So wannan shine, an gane ko? Saboda haka ka tsaya kai mining masu inganci ko da guda ɗaya daga 1 zuwa 10. Ba ka cika wayanka da shirme ba, ya zamana ba wani ƙwaya ɗaya da ka tsaya ka tara ya taimake ka. Yanzu kamar wannan mining ɗin, approximately in Allah ya taimake ka tara trillions misali. So at least zan iya cewa ka samu $1,000, daga kan $1,000 zuwa $10,000. To dan uwa, nawa ne $10,000? Miliyan 15 ne, bai ishe ka rayuwa ba. Wannan fa ɗaya ne daga cikin ingantattu. An gane ko? So sai ku ga wani yana mining sama da guda 1,000, ya zamana ba ma wanda ya iya tsayawa ya cimma. Sai ku ga ya tashi a banza, mutum ya shekara da shekaru yana abu bai amfana da komi ba. So wannan shine dai ɗan shawari. So tare kuma da yanda za ku yi insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu ya kuma mana jagora. Wassalamu alaikum.